أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وصلى الله على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. So kamar kullum, godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya sake dawo da mu a wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke gabatar da wannan shiri mai suna Malamanmu. Bayanai sun gabata akan wato shi wannan shiri da muka fara gabatarwa tun tuntuni. A cikin shi wannan shiri na Malamanmu, mun fara da madugu ne daga cikin malamai na makaranta ta Ahlul Bait alaihimussalam, wato a Sheikh Muhammad bin Yaqub, wanda aka fi sani da Al-Kulainiyu, wanda ake mai laƙabi da Abu Ja'afar. Wannan malami mun yi bayani a zamamakin da suka gabata game da wato shaksiyansa, yaushe ne aka haife sa, a ina aka haife sa, wane irin faɗi tashe na abin da ya shafi neman ilimi, sannan kuma wace irin rawa ya taka a duniyar ilimi, musamman a makaranta ta Ahlul Bait alaihimussalam. Sannan kuma hatta usra ɗin shi wannan babban malami, abin nufi shine wato family ɗinsa a malamai ne, wato gidan malamai ne, akwai malantaka tattare da su waɗannan family ɗin. Mun sha bayani masha Allah a zamammakin da suka gabata, wala'alla babu buƙatar sai mun sake maimaita duk abin da muka faɗa akan wato shi wannan babban malami Abu Ja'far al-Kulainiyu. Me yasa aka sa mishi suna Thiqatul Islami? Mun yi bayani. Me yasa yan uwanmu Ahlus Sunna suka sa mishi suna da cewa wato al-Mujaddid, wato mujaddidul madhhab? Su ma shi ma mun yi bayani. Sarki nan bayanai akan a Sheikh Al-Kulainiyu rahimahullah, sai dai mu ce to za mu faɗa abin da kawai ya sawwaka ne, amma babu ko shakka malami ne wanda a ce an faɗi wato komai a kan sana abin da ya shafi falala ko matsayi ko kuma daraja, to masha Allah, wannan kuma sai waɗanda suke wato malamai. Amma mu a matsayin mu na waɗanda muke wato ɗalibai, za mu yi ta ƙoƙarin ganin cewa mun yi ta fito da abin da yake ya dace da sha'aninsa, ya dace da matsayinsa, ya kuma dace da irin wato gudunmawa da ya ba musulunci. Babu ko shakka cewa shi malamin malamai ne, wato a Sheikh Al-Kulainiyu. Muqaddimat ko kuma wato shimfiɗa ta gabata akan abin da ya shafi matsayin malami a cikin al'umma. Mun sha bayani akan ma abin da ya shafi ainihin shi ilimi, akan wato abin da ya shafi a rashin ilimi. Ko ba komai, Alkur'ani me yake cewa? Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Ba zai taɓa iya yiwuwa ba. Shin zai iya yiwuwa ku daidaita waɗanda suka sani da waɗanda suke ba su sani ba, a ɗora su wato a faifai ɗaya, a aji ɗaya, a ce dukkansu kuma wato a yi koyi da su? Anya kuwa wannan kaga ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko ba komai, Alkur'ani ya mana ishara akan wannan. Abu na biyu shine mun sha karanta mana ruwayoyi na Ahlul Bait alaihimus salam akan cewa wato falalan wanda yake malami koma bayan malami. Alhamdulillah, sai zamanto a wannan fage ɗin kawai ba ya taƙaita ba ne da abin da ya shafi makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. Dukkan wato duniyar musulmi da ma duniya ta al'insaniya sukan fifita wanda yake da masaniya akan wani abu fiye da wanda yake wato baya da masaniya akan shi wannan fage ɗin. So musamman akan abin da ya shafi sha'ani na addinin Musulunci, saboda shi Musulunci ba a yin sa a kara zube, ko kuma ba a yin sa da abin da ya shafi wato ina ganin allura, ko kuma ba a yin sa da son rai. Mutum ba zai kirdado ba, kamar yadda ina iya tunawa muna kafin mai istifsar muna karatu irin su abin da ya shafi kamar Samarar Dani, sai ka ji an ce wato in kai kirdado, wato kai hasashe, ka kirdado abu, wato babu abun ba, bai da dawabit, bai da dabita ta ilimi, sai a ce kai kirdado. An lura ko? So shi addini ba kirdado ba ne ba. An lura ko? Addini kanuni ne, dawabit ne na wahayi, yana nan a zaune, a rubuce, a dawwane a cikin wato littattafai. To karantawa ake yi, in aka karanta waɗannan dokoki ɗin sai a zo a yi mutane bayani cewa ga abin da Musulunci ya ce, ga abin da wato wahayi ya ce, ko kuma ga abin da ruwayoyi misali suka ce, ko ga abin da malamai suka ce, sannan ne sai mutum ya aikata. Ba na mantawa akwai wato Ashahid As-Sadr, Muhammad wato Sa'id As-Sadr, ba Muhammad Bakir Sadr ba, yana da wata maƙula, yana da wato wata magana wacce take mai kyau, cewa kada ku aikata in dai abin da ya shafi wato fagen addini ne, to kada ku aikata abu sai kun tambayi malamai. Kada ka yi magana sai ka tambayi malamai. Kada ka ce wani abu da sunan addini sai ka tambayi malamai. Wato kai a matsayin a karan kankin kanka kai ba masdari ba ne ba na ka ce misali kana da damar ka faɗi duk abin da kake so akan abin da shafi sha'anin addini. Addini, kamar da na faɗa, wato wani abu ne wanda yake wahayi ne saukakke daga shi Allah subhanahu wa ta'ala, ya aiko da wato Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ya yi bayani, ya fassara mana komai yanda yake. A bayan kuma tafiyarsa sai zamanto kafin ya tafi ya wakilta mana wato a matsayin waɗanda suke wakilai a bayansa, cewa in ba shi nan to waɗannan wakilai ɗin su ake komawa domin a iya sanin haƙiƙanin menene tafsirin Alƙur'ani, haƙiƙanin menene wannan hukunci ɗin, haƙiƙanin menene wancan abun wato wanda ke misali a matsayinsa na haramun. To su waɗannan wakilai ɗin na Manzo Muhammad dan Abdullah, wato limamai na shirya Ahlul Bait alaihi salam, su ne aka bar mana a bayan shi manzo ɗin. Shi manzo ɗin ya bar mana su cewa ku yi riko da su domin su yi muku bayanin haƙiƙanin menene addinin Musulunci. So bayan yanzu misali a su Ahlul Bait alaihi salam akwai wakilansa a doron ƙasa, su ne wato waɗanda yanzu muke shiri a kansu, su ne wato ulama'u, wato malamai. An lura ko? Malamai, kamar yadda na sha bayanin cewa in an ce malami, ba wai malami kawai wanda ya taƙaita ba da abin da ya shafi zana suna ko ɗaurin aure, ko kuma misali in an yi mutuwa a kira shi ya zo ya misali addu'a. Ba shi muke nufi kawai da malami ba. Ko kuma a'a, an ce malami misali wanda yake a irin wannan surkulle ɗin nan misali, a je wajensa ya ba da wani magani ko ya wani duba ko abin da ya kama da wannan. Wannan ba shi ba ne wato haƙiƙanin ta'arifin malami. An lura ko? Na'am, tasamuhan ne malamai, musamman a duniyar malam Bahaushe yakan ce ma kowa ma malam, saboda wato kada a bar sunan shi gaya haka kawai, sai a ce mishi wato a dan mishi raku, a ce mishi malam wane misali, ko da kaushi ba malami din ba ne ba. An lura ko? In dai shi musulmi ne. So idan malami ne akan ce mishi misali malam ko kuma sheik ko fadila ko abin da ya kama da wannan. So amma abin da sa su mutane suka ɗauka cewa wato malami shine wanda yake kawai zanen suna ko kuma an mutu shikenan kawai wannan. Na'am, aiki ne, wazifa ce ta malamai, amma ba wai kawai shi kaɗai ba ne wato ainihin abin da shafi sha'anin malantaka. An lura ko? Malami mutumin da yake ya sadaukar da rayuwansa, an lura ko, a wajen ganin cewa ya nemi ilimi na sanin haƙiƙanin menene addini ke magana akai, shi ake kira da wato malami, wanda wato zai aiki da ilimi. In fagen ibada ne zai aiki da abin da shafi wato ilimi, menene wahayi ce, sannan sai ya aikata, ba wai menene ra'ayinsa ya ce ba. An lura ko? Kuma ya ce misali a ina ganin, ko kuma misali ce a ai su wane sun ce.
Wannan duk ba dalili ba ne, ba ma'auni ba ne, ba mai iyari ba ne ba akan cewa wannan wane malami ne. Malami shine wanda zai iya fahimtar haƙiƙanin menene Alƙur'ani ke magana, menene ruwayoyi na Ahlul Bait alaihi salam suke magana. Malami shine wanda zai ga hukunci ya iya istinbatin hukunci, ya tsamo mana da hukunci akan cewa wurin nan ga abin da hukunci yake nufi. An lura ko? Wannan shine malami wanda kuma aka yi sa'a shi na da abin da shafi wato tsantseni akan cikin abin da ya karanta. Amma kawai mutum misali ya zo ya ce shi malami ne, amma bai iya tantance tsakanin wato nasikh wal mansukh, waccan ayan shafaffiya ce ko kuma an share ta da wata aya, bai iya bambance wannan. Bai iya gane wato ta'awil ayatul me ake cewa muhkamat da kuma mutashabihat, bai iya bambancewa. Bai iya bambance wato abin da ya shafi wato al-mujmal wal mudmar. An lura ko? A dunkule ko kuma misali a fasal, bai iya gane wannan. Malami kaga in bai san wannan ba, ta zai iya kawo mana hukunci har ma iya dogaro da shi a matsayinsa wato na cewa shi malami ne abin dogaro? An lura ko? Malamin da bai san wato al'ama ba, bai san alkhas ba, malamin da bai san wannan ayan tana magana kan wato wannan itlaqi ne ko kuma qaidi ba ne, bai sani ba. Malamin da misali bai san wato wannan hadisin warid ne akan wancan hadisi wanda ke a matsayin mawrud, ta ya zai zama malami? Malami da bai san wannan wato wannan muhkam ba ne ko kuma wannan a'a wannan mahkum ne ko kuma wancan Hakim ne, malami bai san wannan ba. To ka gaya mana ta ina zai istinbati, ta ya zai ciro mana da wato hukunce hukunce na abin da shafi wato abin da ya shafi a kaifa aqul shari'a, ya ba da fatawa akai. Dole shi ma wannan yana buƙatar zuwa malamai, yana buƙatar zuwa waɗanda suka san waɗannan dawabit ɗin, waɗanda suka san waɗannan wato ilimin muka ɗin, ya koma masu a matsayin wato cewa shi yanzu jahili ne, su kuma su ne malamai. To waɗannan su ne malamai waɗanda suka ba da rayuwansu misali a dunkule kenan, duk da na yi bayani a zamamakin da suka gabata. Suka ba da wato rayuwarsu a wajen neman ilimi tun suna da ƙuriciya har zuwa misali me ake cewa tsufansu. An lura kuma kamar yadda na faɗa cewa a makaranta na Ahlul Bait alaihi salam ba mu da waɗansu shekaru mahadurai cewa yanzu na kammala karatu. Asasan ma mu neman ilimi a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, neman ilimi a wurin mu ibada ne. Ko da kuwa wannan ilimin da kake nema babu wanda zai je wajen ka ya nemi shi wannan ilimi din ko ya kwashi wannan ilimi din, yin sa shi a karan kankin kansa ibada ce. An lura ko? Ka je makaranta ka dawo, ka ɗauki littafi ka je wurin malami ka buɗe ya karantar da kai ka dawo. An lura ko? Wannan shi a karan kankin kansa ɗin ibada ce. An lura ko? Ita kuma ibada ba ta da ranar ƙare ta sai ran da aka koma mashi Allah subhanahu wataala. Misali mutum ya koma kabarinsa, yin sai a ce ya kammala ibada. Amma neman ilimi ibada ne. Shi yasa zaka tarar da wato malamai sukan sha wahala, musamman a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. Zaka tarar da mutum ya kai wani mustawa na ilimi, ya kai wani mataki na ilimi, abin da shafi wato ilimin addini, an lura ko? Amma zaka ji ya ce bai gama karatu ba, bal ma zai ƙara da ƙofa akan wato neman ilimi din dan ya ƙara inganta wato me ake cewa abin da ya shafi khisal din shi na abin da ya shafi wato siffansa ta malami, ya inganta. Kada ya zamanto yana ba mutane fatawa da ka, kada ya zamanto yana ba mutane fatawa da abin da ya shafi wato san rai, kada ya zamanto yana ba mutane fatawa da abin da yake misali ya ji an ce ko ina ganin. Ba mu da wannan. Dole a karanta, dole ya zamanto ya san wato me ake cewa ka'idoji na ilimi, ya san cewa abin ba daga wato san zuciyarsa ba ne, ba bisa wato bisa taɗin kansa ba ne, a'a, doka ce, ka'ida ce ta ilimi ta ce a yi kaza, shi yasa ya ce mutane da su yi wannan al'amari din, sai ba da fatawa akai. Insha Allah ta'ala za mu ɗora idan mun dawo daga hutu na rabin lokaci. Saboda kenan sai ku biyo mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutu na rabin lokaci. Kafin mu tafi hutu na rabin lokaci, muna bayani ne ka abin da ya shafi wato maqam, matsayi ko kuma mansab na ainihin su waɗanda ake kiransu wato da malamai, waɗanda suka wato bayar da rayuwansu tun daga ƙuriciya har zuwa wato tsufansu, suna wato hidimtawa addini, suna neman ilimi, a fage suke, a hanya suke na neman karatu, domin ya zamana sun tsamar da al'umma daga wato ƙangi na ɓata ko kuma daga cikin wato duhu zuwa haske na shirya. Waɗannan su ne malamai waɗanda ba sa wato furuci da wato abin da ya shafi san zuciya ko kuma da ra'ayinsu ko abin da ya kama da wannan. In na ce ba sa furuci da san zuciya, wato a fage na ilimi kenan. Idan kaga malami yana furuci Da son zuciya a fage na ilimi, to ba malami ba ne ba. Ba a kiran shi da malami. Na'am, wataƙila a ce mashi malami ta samuwan, amma dai ba wanda ya karanta ilimi ba ko ya karanta addini yadda addini ya koyar da shi. An lura ko? Ko da kawai an ce da shi malami ne, ko da kawai Allah mutane suna cewa da shi ai wani malami ne. Amma malamin da yake baya magana da abin da ya shafi wato dokoki na ilimi, dokoki na abin da ya karanta, dokoki na wato menene ka'ida ta ilimi ta ce a kansa, to kaga wannan ya zama wani abu daban. An lura ko? Na'am, akan samu waɗansu wato saqatat, akan samu waɗansu wato mai ake cewa kurakurai ko kuma kusakurai da waɗansu suke aikatawa. Sai su ɗauko wani abu su dawwana shi a cikin littattafai da sunan cewa ilimi ne. Shi wanda ya zo daga baya sai ya karanta, sai ya ɗauka cewa wannan abin da aka dawwana, misali yanzu a Google, da yawa mutane yanzu ba sa wahala akan karanta littafi. An lura ko? Sukan je Google ne su yi sacin ɗin abu kawai, sai su ɗauko ma'anan abin da ke cikin Google. Wala Allah shi wannan abun wanda aka saka a cikin Google, shi a karan kankin kanshi kuskure ne, yana buƙatar tahqiqi, yana buƙatar bincike. An lura ko? Saboda me yasa? Saboda komai da komai akwai a cikin Google ɗin. Amma inda misali an dogara da abin da waɗanda suke malamai ne suka rubuta, suka dawwana, aka ɗauko aka saka a Google, to masha Allah, wannan babu iskali, mutum zai amfana. An lura ko? Kuma wannan yakan sa mutane ƙaidi a wajen neman ilimi, saboda yanzu mutum ya tafi a Google kawai abin da yake da buƙata nan shine kawai zai je ya chatin kawai ɗauka. Kaga kenan ba zai iya karanta karatu ba, ba zai iya ɗauka littafi ba ya dinga karantawa daga wannan fasli zuwa wannan fasli, daga wannan babi zuwa wannan babi, daga wannan tambihi zuwa wannan tambihi. Yanzu shi abin da ya dame shi kawai nukta kaza zai ɗauka ya binciko, kuma shikenan da ya sami takalas shi da karatu, kuma sai illa masha Allah sai ya tashi wani bincike dan akai. So wannan ba zai intajin malami ba. Malami shine wanda zai zauna ya kalmashe kafansa, ya zauna gaban malami, duk da yake an samu ci gaba yanzu, to bari mu ce zauna akan kujera misali. An lura ko? Ya zauna a gaban malami ya karantar da shi abin da yake da buƙata na abin da shafi na ilimi na addini, na abin da shafi wato addinin musulunci. Ya karanta mishi satra satra, ya karanta mishi cewa nan wuri kaza ne, nan wuri kaza ne, nan wuri kaza ne. Kuma shi ya zo ya yi ya wahalartar da kansa, ya sha wahala, ya yi mutala'a, ya nemi yan uwansa abokan mubahasa, ya yi mubahasa, ya dawwana sharhin ustazinsa ko ta in ce ta'alikin ustazinsa, ya dawwana ya aje. An lura ko? Wannan shine wanda ya wahala a gonan ilimi. An lura ko? To wannan za a yi kira shi da malami misali, amma ba irin wancan istilahi ba wanda muka faɗa tun wato farkon zaman mu cewa malami kawai wanda zai iya me ake cewa zai addu'an suna shi kenan. Na'am, shi ma malami ne nisbi. An lura ko? Ko kuma kawai misali wanda ke surkulle ya zo irin ya duban ƙasa ko ya buga ƙasa nan ko abin da ya kama da wannan, ya ce kaza zai faru kaza sauransu. An lura ko? Na'am, wannan wani abu ne wanda yake mu a duniyar ilimi, a matsayin wato ilimi na addinin musulunci, ba ma iya itibaran shi wannan malami ne. Na'am, za mu iya cewa wannan wani mutum ne wanda ya san waɗansu surkulle ya zo yake aikata irin waɗannan abubuwa ɗin akai. Shi yasa su mutane kuma a wurinsu suka ɗauka cewa wannan shine malami. Shi yasa ma wannan ta sa wato mutane yanzu ba sa da kaman shauƙi ko kwaɗayi ko ragaba ko maili zuwa karatun abin da ya shafi wato addini, saboda ba a karantar da su haƙiƙanin menene shi karatun addini ɗin ba, ba a koya musu haƙiƙanin menene shi addini yake da buƙata da su ba. A'a, sun ga cewa waɗancan su ne malamai, waɗannan masu surkullan nan, ko kuma waɗanda suke zuwa su ta roƙo misali. An lura ko? Ko kuma mutum ya dinga karanta nususul diniya ba daidai ba. An lura ko? Ko kuma ya dinga fassara alƙur'ani ba daidai ba da san ransa. So kaga su waɗanda suke masu tunani, masu afkar, mutane masu tunani misali, sai suka cewa wannan in shine abin da kira da malamai, sai ga mutum bai da shauƙi ko bai da ragaba ɗin cewa bari ya karanta fanni ko fage ko janibi ko na abin da ya shafi wato me ake cewa karatun addinin musulunci, saboda waɗanda suke a kai yanzu ya ga ba wani abu ne ba. In dai wannan shine malantaka, to lalle wannan akwai me ake cewa akwai sauran rina aka ba. Wannan ba ita ce malantaka. A hakikanin malantaka shine wato mutumin da zai tsoya ya yi ya karanta karatu kamar ne bayani, ya karanta karatu kamar yanda yake a cikin misali a littattafai na musulunci, ya koya da kyau, ya zama to shi da tsantseni, yana da abin da ake ce mashi wato kama kai. An lura ko? Ba wai yana da kwaɗayi ba, ba kuma yana da abin da shafi wato abin da ake kira wato da me ake cewa ba ragwanci ba a janibin neman ilimi. An lura ko? Wannan za mu iya cewa da wannan wato malami, amma ba yanda muke da ba yanda ilimi ya wato ya bashi ta'arifi ba akai.
So daga cikin waɗanda muke ta bayani ɗin nan shine na gaya muku cewa akwai shi wannan wanda muke bahasi akan wato zamammakin da muka gabatar a kansa, shine wato a Sheikh Al-Kulainiyu rahimahullah, wanda na yi bayani a baya irin yadda ya taka rawa, irin yadda wato ya yi intajin malamai, irin yadda wato ya bar mana kutub. Daga cikin littattafai wanda suke wato mashhuran littattafansa da ya bari shine wato akwai wato mai ake cewa Usulul Kafi, an lura ko, wanda masha Allah akwai janibi na aqaid, akwai janibi na abin da ya shafi wato fiqhu, akwai janibi na abin da ya shafi wato rawda a cikin shi wannan littafi nasa, an lura ko. So tarin da yawa a mutane sukan ɗauka cewa kawai wato Usulul Kafi mujalladai ne. Ba mujalladai ne ba ne ba. Na'am, mujalladai ne wala Allah kai ka sai shi ne ɓangaren abin da shafi wato aqaid, abin da shafi wato tauhid wa da sauransu. Amma Usulul Kafi yana da yawan gaske. Usulul Kafi din shine aqaid din, akwai furu'ul Kafi, shine abin da shafi wato janibin abin da shafi fiqhu, akwai abin da shafi wato kuma abin da shafi a rawda, an lura ko, kamar irin su bayanai akan wato waɗansu shubuhohi sai zai ba da amsa akan su. So wannan shine wato daga cikin wato waɗansu littattafai da wato shi wannan babban malami ya bar ma ita wannan duniya ta wato shi'anci. So ya taka rawan gaske. To daga cikin su ɗin nan su ne suka wato yi intajin har malaman da muke da su a yau, waɗanda ake kiransu wato da maraji'uddin, an lura ko, malaman da ake koma musu a fagen abin da ya shafi wato fatoyi ko abin da ya kama da wannan. To waɗannan su ake kira da malamai, waɗannan su ake kira da malamai. Kuma waɗannan su ne zaka tarar da su duk abin da su yi furushi a kai da gangan su ba da fatawa da sunan addini, da gangan ba su aikatawa. Na'am, zai dogaro da abin da shi ya kai a garshe na ilimi, zai dogaro da wato dawabit ɗin da ya dogara da su na ilimi ya ba da fatawa a kai. Kuma shi ma zakatar da shi a ɗabi'an malamanmu shine in ya samu wani dalili wanda ya fi wannan ƙarfi, wato wanda ya fi dalilin farko wanda ya dogara akan sai ba da fatawa akai, to zai ɗauki wannan dalilin na biyu ya mayar da shi a matsayin shine wato yanzu wato sama da dalili na farko. Wato yanzu shi ya dogara akan saboda ya samu wani dalili wanda yake ya fi dalili na farko ƙarfi a wajen misali ba da hujja ko abin da ya kama da wannan. Waɗannan su ne malamanmu. Amma sai ka samu a yau, ina wannan bayani ɗin ne saboda wato musamman akwai bambanci a makarantu na musulunci. Mu a makaranta na Ahlul Bait alaihi salam, wal Allah a zama na gaba zan yi ishara insha Allah azim akan me yasa nake kawo wannan muqaddiman ta cewa wato malamai, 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 a koma ma malamai, zahimul ulama, is'alul ulama, la taf'alu illa ba'da ma za su alul ulama. Waɗannan me yasa nake tarkizi akan waɗannan abubuwan? Saboda makaranta na Ahlul Bait alaihi salam tana da waɗansu dawabi, tana da waɗansu wato dokoki, tana da waɗansu wato tsare-tsare wanda duk wato manhaji ko manzuma ta malamai na shi'anci to haka suka tafi akai, kuma haka Ahlul Bait alaihi salam suka koya mana akai. Shi yasa ma Imamu Ali alaihi salam shi na da wata maƙula mashhura cewa ba mai zama alƙali ko kuma wala zama to in na dawo daga hutu na mai a zama na gaba sai yi magana akan wata wannan magana din, sai zama to na fasale komai da komai akai, saboda shi ma wannan magana ce mai faɗin gasken gaske. Abin nufi shine tarkiz na da nake akan wato cewa ku tambaye malamai, ku tambaye malamai. Shi an ci yakhtalif daga makaranta ta yan uwan Ahlus sunna, shi an ci manzuman sa takhtalif daga manzuma na makarantun yan uwan Ahlus sunna. Malaman shi'a a fatoyinsu da kuma irin wato matsayarsu wato ya sha bambam da wato abin da shafi wato matsaya ta malamai na yan uwan Ahlus sunna, musamman akan waɗansu janibobi da wal Allah insha Allah azim a zama na gaba za mu yi ishara a kansu. A yanzu ana nuna mana cewa lokaci na ya ƙare, amma insha Allah azim idan mun je zama na gaba zan yi tsokaci akan waɗannan abubuwan da suka sa nake tarkizi akan cewa ku tambayi malamai, kada ku aikata sai kun tambayi malamai, kada ku ce wani abu da sunan addini sai bayan abin da malamai suka yi furuci a kai sannan ku ce malamai sun ce. Wannan insha Allah azim a zama na gaba za mu yi ishara a kansa. A nan za mu yada zango insha Allah azim, sai dai mu ce ku biyo mu a shi zama ɗin mai zuwa bi aunihi ta'ala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.